Miloniya Amal kashi na 11, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Hajiya Rabi ta ce, "Aiko za ki canza suna, domin ina mai tabbatar miki babu inda za shi." Amal na ƙoƙarin yin magana, Hajiya Rabi ta ɗaga mata hatsawa tare da faɗin, "Yi min shiru mara hankali kawai, fitar min a ɗaki." Amal fu ta fita kai tsaye ɗakinta ta nufa, inda ta sintiri kamar mai parade, ba komai take sakawa ba sai yanda Usman zai bar ofis ɗin dad ɗinta. Ƙaran wayarta ne ya sa ta nufi wayar tare da ɗauka. Fat ne, don haka ya sa ta saki wani murmushi tare da ɗaukar wayar ta sa a kunnenta. Fat ya ce, "My young millionaire, kin san wani abu?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Dad ɗina zai zo ganin dad ɗinki domin a yi magana aure na da ke." Amma ta ce, "Wow, really?" Fat ya ce, "Yes, kin san ina son ki, so ba ni da wani fata face in aure ki." Amma cikin jin daɗi ta ce, "Ni ma na san haka, sai yasa ko da yaushe nake son ka." Murmushi ya tare da faɗin, "I will call you later," tare da kashe wayan. Amma wani irin ihu ta saki tare da yin tsalle na murna domin burinta zai cika, za ta samu abin da take so. Sadiya ce zaune a cikin bedroom ɗinta, ba komai take tunani ba sai yanda za ta shawo kan Usman ya amince ya amshi kayan da mom ɗinta ta bata wanda ta ce shi zai saka in za a yi event ɗin. Lokaci ɗaya ta ɗauki wayarta tare da kiran layin Usman ɗin, bugu uku ya ɗauka yana faɗin, "Amarya, ba kya laifi." Ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin, "My dear, ina cikin wani hali." Ya ce, "Mai ya faru?" Ta ce, "Don Allah ina son ganin ka, ka taimaka ka zo mu yi magana don Allah." Usman ya ce, "Okay, zan zo, kar ki damu, ga ni nan tafe." Kashe wayar yayi. Sadiya tashi ta yi inda ta fada toilet ta yi wanka sharp sharp, sannan ta fito ta saka wata doguwar riga bayan ta feshe jikinta da turare mai kamshi. Zama ta tana jiran zuwan nashi, wayar ta ce ta fara ƙara inda ta ɗauka ta ga Usman ɗin ne. Bayan ta ɗauka ya ce, "Na zo, ina ƙofar gidanku, ki fito." Ta ce, "Ka shigo mana." Ya ce, "A'a, ba sai na shigo ba, ki zo mu yi magana a nan kawai." Tashi ta ta fita inda ta same shi cikin motar shi, kai sai ta shiga cikin motar inda ta zauna a gaba. Kallon shi ta yi ta saki murmushi tare da faɗin, "Amma dai yau ga duka alamu baka je ofis ba." Ya ce, "Mai kika gani?" Ta ce, "Gashi yau ka amsa kira na da wuri." Dariya tare da faɗin, "Dole in amsa domin yadda na ji muryanki kamar kina cikin damuwa." Sada ta ce, "Sosai kuwa, wallahi my dear, ina cikin wani hali. Dan Allah kar ka ki amincewa da abin da zan faɗa, ko da yake mom tana son ganin ka." Ya ce, "Lafiya kuwa, mai ya faru?" Ta ce, "Babu komai, ka zo mu je ka ga mom." Ya ce, "Okay, mu je." Fita yi inda suka shiga cikin gidan har babban falon su ta kai shi, sannan ta sa aka kawo mai abinci ya ciye, inda ta nufi fat ɗin mom ɗin tata. Jim kaɗan sai ga Sadiya da mom ɗin ta sun fito. Usman cikin girmamawa yake gaida mahaifiyar Sadiya, inda ta amsa cikin sakin fuska tare da faɗin, "Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Mahaifiyar Sadiya ta ce, "Usman, na ce ta kira ka ne domin ta mun bayani akan yadda kuka yi kai da ita akan maganin event ɗin da na ce zan haɗa muku. Usman, kai da Sadiya duk abu ɗaya ne a wajena, yadda take ‘yata kai ma kake a wajena. Sannan ina son ka sani Sadiya ita ɗaya gare mu, komai za mu iya yi mata don farin cikinta. Ina son a matsayina na uwa ka yi haƙuri ka zo wannan event ɗin wanda na haɗa muku kai da ita." Usman nauyin mahaifiyar Sadiya ɗin ya ji, da haka ya ce mata zai zo insha Allah kamar yadda suke buƙata. Sadiya wani daɗi ta ji ya rufe ta, inda ya yi ma mahaifiyar Sadiya ɗin sallama ya fita shi da Sadiya ɗin. Bayan sun fita ya kalli Sadiya tare da faɗin, "Zan gudu tunda kin sa mama ta yi magana." Sadiya murmushi ta yi tare da faɗin, "Babu ruwana, yanzu bari in ɗauko maka kayan da zaka saka sai ka ba da ɗinki." Usman ya ce, "A'a, ki faɗa min kwalon ɗin kayan da ake buƙata in sa zan siya." Ta ce, "Haba mai diya, me amfanin siya kuma tun da gashi an sai maka? Dan Allah ka amsa, kar ka manta ni da kai yanzu mun zama abu ɗaya. Idan kana irin haka sai ka sa in dinga wani irin tunani." Usman ya ce, "To shikenan, na ji, a bani." Da sauri ta yi cikin gida ta ɗauko mai kayan tare da buɗe motar shi ta sa mai, sannan ta rufe tana faɗin, "Na san ranar za ka yi kyau domin mai diya tabarakallah." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ai ban kai rabin ki ba." Ido ta ɗan zaro alaman ni ɗin. Usman sallama ya yi mata tare da faɗin, "Aiki aiki ya baro saboda kiran da ta yi mishi ya taho. Mahaifin Fahad ya zo ya ga Alhaji Suleiman inda suka tattauna akan batun auren 'ya'yansu. Mahaifin Amal yana ma mahaifin Fahad kaman kallon sani, amma ya manta inda ya san shi. Alhaji Suleiman ya yi na'am da batun.
Domin yadda mahaifin Fahad ya nuna kamala tare da mutunci, inda ya yarda ya ba Fahad yar shi tare da faɗin baya son bikin ya ja lokaci mai tsawo. Ko da Alhaji Suleiman yake faɗa mai Usman, domin a halin da ake ciki yanzu Usman ya zama kamar shi ne mai ba ma Alhaji Suleiman shawara akan abubuwa da dama, domin Alhaji Suleiman yakan tambaye shi akan abu, in ya ba shi shawara sai ya ga abu yayi kyau. Usman ya shiga cikin damuwa sosai, wani irin ciwon kai ya ji ya kama shi lokaci ɗaya, har Alhaji Suleiman ya lura da kaman ya canza, ya ce, "Usman, lafiya kuwa, ko baka jin daɗi ne?" Usman ya ce, "Kaina ke min ciwo sosai." Nan take Alhaji Suleiman ya ce ya je ya ga dakto ya duba shi domin a bashi magani, tare da cewa Allah ya ƙara sauƙi, ya kamata ma ka ɗauki hutu tun yanzu tun da bikinka ya matso. Nan Usman ya ci wuce kai tsaye gidan mahaifiyar shi ya nufa, wanda ya sa an gyara gidan, an rufe wannan kwatar, an yi siminti a waje, sai ya sa aka ma gidan fenti tare da gyare-gyare, har ta ɗakin su yanzu tiles ne aka saka. Yana shiga da sallama ɗakin shi ya nufa inda ya kwanta domin kan shi ke mishi ci wani irin ciwo. Kwanciya ya tare da lulluɓe jikinsa. Mama da sanda ya yi sallama tana sallah lokacin. Bayan ta idar, ɗakin ɗan nata ta nufa inda ta gan shi yana kwance ya lulluɓe jikinsa. Mama ta ce, "Usman, lafiya kuwa da wannan ranan ka rufe jiki, ko dai baka jin daɗi ne?" Da ƙyar ya fara magana wanda idon shi ya runi ya yi ja, ya ce, "Mama, bana jin daɗin jikina gaba ɗaya, ina tunanin gajiya ne, ga bacci ina ji." Mama ta ce, "To in banda abinka, ai da asibiti ka je aka baka magani sai ka kwanta in ka sha, amma ka kwanta da cuta babu magani." A hankali ya ce, "Idan na tashi za ni asibiti, yanzu bacci nake ji sosai." Nan mama ta ce, "To bari in ɗauko maka paracetamol ka sha, dan na ga kamar zazzaɓi kake, ta yi kafin ka tashi ka ji ya ɗan sake ka." Usman cikin ransa ya ce, "Lallai ina son Amal, ban taɓa tunanin son da nake mata ya kai haka ba." Ido ya lumshe yana tunanin irin abubuwan da suka faru tsakanin shi da Amal ɗin, wanda gaba ɗaya take nuna kyamar shi da tsana a kan shi. Lallai zuciya ba ta yi mishi adalci ba da ta faɗa son wacce ba za ta samu ba. Dole in cire tunanin Amal a cikin raina domin na san ba kala ta bace har abada, ta fi ƙarfi na, ni ba kowa ba ne face talaka wanda take kira da bawa, uwa uba ni direba ɗinta ne. Mama ce ta katse mai tunani tare da bashi maganin tana faɗin, "Tashi ka sha kafin kai bacci." Amsa ya sha domin baya son magana sosai, domin bai yi niyan sha ba dan shi ya san me ke damun shi, amma ya san in bai sha ba mama za ta matsa. Bayan ya sha maganin ya kwanta tare da lumshe ido, amma baccin ya ki zuwa, ji yake idon shi na mishi zafi sosai, kakan shi da ke faman sarawa kamar zai fashe dan azaba. Wasu wasa Usman yau kwanan shi 3 baya fita. Mama ta yi ta yi ya je asibiti yaƙi, sai ya ce jikin da sauƙi kuma kullum yana kwance, in dai ya tashi to sallah ya je. Usman duk wanda ya so ya cire tunanin Amal ya kasa gaba ɗaya, shi da kanshi yana mamakin yaushe ya fara son yarinyar da ba zai taɓa samu ko a mafarki ba haka. Ya tabbata ko da mutuwa zai yi Amal ta fi ƙarfinsa har abada, wallahi ko da zai yi kuɗi sosai ya tabbata kallon direba za ta dinga mishi. Ido ya lumshe tare da faɗin, "Lallai talaka akwai sama, akwai sama, talaka akwai son sa ma kanshi abin da ya fi ƙarfin shi. In ko ban cire wannan abin ba zan mutu ba a san na mutu ba kam." Ya yi ƙoƙarin ya cire abin amma ya ƙi ruwa, ga bakin shi da ke gabatowa. Shi har tausayin Sadiya yake sosai yadda take masifar son shi, kullum ta kira shi kuka take akan yaƙi bari ta zo ta gan shi. Yau dai ya amince za ta zo, shi ma sai da mom ɗinta ta yi magana akan tare za su zo. Wajen ƙarfe 2 motar su ta tsaya ƙofar gidansu Usman, inda mom ɗin Sadiya tun daga ƙofar gidan ta fara sarewa tare da faɗin ‘yarta ta kwaso tsiya. Wani abu sai da suka shiga, duk da an gyara gidan bata ga wannan kwatar ta daɗin nan ba, inda ta gani sai ya mom ɗin Sadiya gaba ɗaya ji ta yi ba ta son zama, amma dai ta daure ta zauna, inda suka kawo mai kayan furut da yawa tare da su abinci. Mama ta tarbe su hannu bibbiyu tare da kawo musu abinci, amma mom ɗin Sadiya ko kallo kayan da aka kawo ba su ishe ta ba, inda Usman ya fito ta mai Ya jiki? Sannan ta yi musu sallama ta fita mota. Ita dai Sadiya ta ci abincin zuciya ɗaya tare da damuwa da yanda ta ga Usman ya rami ya yi du lokaci ɗaya. Kalan mama ta yi tare da faɗin, "Mama, ya kamata ya je asibiti, ya ce bai je ba, nayi nayi ya je yaƙi." Mama ta ce, "Ai yana da kafiya, sai ya zauna ciwo ya ta cin shi, ai jiki magayi, amma mutum ya zauna da ciwo ba zai je ya ga likita ba." Usman ya ce, "Mama, na fa warke, gobe zan fara fita, in na fara fita za ku tabbatar na warke." Karan wayar Sadiya ya hana ta magana, ganin mom ɗinta ce ya sa ta ɗaga. Mom ɗin ta ce, "Ba za ki fito daga wannan kangon ba, ki zo mu tafi." Sadiya murmushin yaƙi ta dan kar su gane tare da faɗin, "Bari mu tafi, zan zo da doctor in ba za ka hospital ba." Sadiya sallama ta mama cikin girmamawa tare da fita. Usman ya raka ta. Mama gaba ɗaya abin da mahaifiyar Sadiya ta yi ta lura, inda ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi da lamarin, domin ta san ba komai yasa ta yi hakan ba sai don kyama da kuma ganin yadda suke rayuwa. Bayan sun fita, Sadiya ta shiga mota. Bayan Usman ya yi mom ɗinta godiya, bata kula shi ba, suka yi gaba, inda mom ɗin Sadiya ta fara faɗin, "Yanzu a wannan gidan dama yake yaron? Wallahi Sadiya kin yi asara in dai kika auri wanda ya fito daga wannan kangon, dan ba zan kira shi gida ba. Kina kyakkyawa, ga ki da aiki mai kyau, lecturer, amma ki kare da ɗan gidan malam wacce saboda asara da rashin mafaɗi." Sadiya ta ce, "Haba haba mom, ni ina son shiga." Pat ta kai mata duka a baki tare da faɗin, "Mai shiru, sha sha sha, mara hankali, ai jiki magayi, za ki ga su wallahi in dai aure gidan tsiyani, ga ki gashi nan, ai kalli gidansu, ga shegen mako yana aiki a kamfani ɗin Alhaji Suleiman LTD, amma kalli gidan da suke zaune, dama sabon fara samun kuɗi ne, dole a yi tsimilmila." Sadiya babu abin da take sai kuka, domin har cikin ranta tana jin zafin abin da mahaifiyarta take faɗi a game da Usman ɗin. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci ku mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Sai dai ina mai ba ku haƙuri na jin mu da kwana biyu shiru. Hakan ya faru ne a sanadiyar ciwon wayan da nake fama da shi mai tsanani. Ba wai ma na warke ba ne yasa na karanta muku yanzu ba, har yanzu ina dan fama da shi, amma dai da sauƙi alhamdulillah. Zama ku ji karatun ya wani kala. In dai na samu dama zan dinga kawo muku, amma dai bayan alƙawarin cewa kullum ba. Mun gode.